Shi ne lalle kun kawo mana littafi, kun karanta muna, kun faɗi duk abin da yake iya yiwuwa za ku yi. Amma a gani na an yi mantuwa. Abin da ya kamata a gaya ma 'yan ƙasa, tsohon shugaban ƙasa a tattalin arzikin ƙasa mene ne ya bari, ina ake, saboda mu san aiki ne za ku ko biyan bashi. Na biyu, muna son mu gane lalle a tafarkin tattalin arzikin ƙasa muna da uranium, muna da petrol, muna da zinariya. Wai muna son mu gane wannan abubuwa 'yan ƙasa ba su ganin su, nan ƙasar Nijar ne ko kuma akwai wanda ke handama da su? Bayan shi, a tafarkin kasuwanci muna son mu gane wannan izinki na Samira, akwai ɗan ƙasar Nijar wanda a ciki wanda ke kasuwanci da haka wannan mutane, ko kuma zinariya ita ma akwai inda ake yi da ita? Wannan muna son mu gane. A tafarkin kasuwanci, sanin kowa ne, 2016 zuwa 2017 an yi wata ta'ada a cikin, to ce a cikin region Nijar gaba ɗaya. Wannan abu ne wanda aka yi na tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa ko kuma ya yi ƙasa, saboda an kori mutane, an kori mutane ga wajensu, an kwashe musu kaya. Waɗansu a kan wannan abu sun talauta, waɗansu sun bar gari, waɗansu a kan shi masu rabu da iyalinsu. Kenan muna so mu gane wajen nan da aka amshi an kori mutane, wai in ku ɗauka lalle Nigelec ma tana samun amfani, Mairie tana samun amfani saboda ana biyan import tax da ƙasa gaba ɗaya, kuma suna biyan facture na ruwa. Wannan waje da aka amsa na mutane, mai zuwa minister, muna son mu gane cewa gwamnati ya yi aiki da shi ko kuma an bar shi haka kawai kan daba a cikin fitsari da ake da waje, kowa ya sani wannan. Bayan shi na da tambaya kuma Allah biskan
Imaza, imaza.
Ina tambaya biskan permis na, c'est bon, merci.